أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 15 ga watan 4 miladiya ta 2022. Da ikon Allah, a majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 22.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa. Was samaa bina'an, ya sanya muku, ya maida muku sama ta zamanto gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah madaukin sarki shine ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarat, da wannan ruwan Allah ya fitar da 'ya'yan itatuwa. Rizqan lakum, domin su zamanto arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wannan ayar ta biyo bayan aya ta 21 ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Allah ya can ya ce ya ku mutane ku bauta ubangijinku, wannan wadda allazi khalaqakum, ubangijinku da ya halicce ku, wallazina min qablikum, wadda wannan ubangijin kuma shine wadda ya halicci wanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaqun. Idan kuka yi haka za ku zanto masu kiyaye dokokin Allah. Kai tsaye sai Allah ya ce wannan Allahn da aka ce ku bauta mishi a ayat da ke gaba, ayat da ke baya, sai Allah ya ce shi wannan Allahn fa bayan shi ya halicce ku, bayan shi ya halicce da sai gabace ku, shi wannan Allahn shine kuma allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto a shimfiɗe ga ta nan. Sannan bayan wannan ƙasa da ya sa muku a shimfiɗe, shine kuma wadda ya sa saman nan kuke ganin ta a gine, was sama'a bina'an, ya maida muku sama ta zamanto ginanniya. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shine da ya saukan muku ruwa daga girgije. As-sama a nan malamai suka ce shine as-sahab, gajimare. Duk abin da ya ɗara kanka to ana ce mishi sama, saboda ya wuce tsayinka. Da haka Allah shine da ya saukan muku ruwa daga girgije. Fa akhraja bihi minas thamarat, da wannan ruwan da Allah ya saukar daga sama daga girgije, sannan ya zubo akan wannan ƙasar da aka ce an sanya muku ita ta zamanto shimfiɗa, Allah sai ya fitan muku ƴaƴan itatuwa. Ath-thamarat, ƴaƴan itatuwa, abin da kuke ci kuke sha da nufin morewa da nufin abinci, Allah ne ya fitan muku da wannan ruwan da ya saukar daga sama ya bigi wannan ƙasa da ta zamanto shimfiɗa gare ku. Yayi haka ne rizqan lakum, dan ya zamanto arziki a gare ku, ku karan kanku ku ci, dabbobin ku su ci. Fala taj'alu lillah, da haka idan dai har kun yadda ubangiji ne wannan aikin, kada ku yadda ku sanya wa shi wannan Allahn kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane da wannan hukuncin na cewa bai dace a sanya masa ba, dan babu wanda ya aikin da yayi, da haka tunda shi kadai aikin sa, shi kadai dace a bautawa. A Dr. Sani Rijiyar Lemo a cikin faitaccen bayani, juzi na farko shafi na 34, yake cewa wannan hujjoji ne da ke tabbatar da Allah maɗaukin sarki ne kaɗai ya dace a bautawa.
Wannan na daga cikin hujjoji. Hujja ta farko ita ce ayat da makaranta a farko, Allah sarki shine kadai wanda ya halitta. Babu wanda ya ba wa Allah gudunmawa wajen yin halitta. Ba wanda ya taimaka wa Allah wajen yin halitta. Babu wanda ya sa wa Allah hannu wajen yin halitta. Da haka shi kadai ya halittarsa. Wannan yana tabbatar da tunda shi kadai ya halitta, shi kadai dace abautawa. Sannan kuma shine kadai wanda ya shimfiɗa wannan ƙasar. Babu wanda ya taimaka wa Allah lokacin da Allah zai shimfiɗa wannan ƙasar. Allah ya ce na riƙe gabas, kama min yau mu shimfiɗa. Babu wanda ya taimaka wa Allah. Shi kaɗai ya shimfiɗa ƙasar sannan gaba ɗayanta, ba wanda ya taimaka masa. Sannan a wannan ƙasar da Allah ya shimfiɗa, kai bawansa ita kake takawa, a ita kake gine-gine, a ita kake noma, a ita kake duk abin da kake domin ka tsaya da rayuwarka, domin ka ci, ka sha, duk da wannan ƙasar kake yi. Nan ma babu wanda ya taimaka wa Allah. Abu na uku da yake tabbatar da Allah ne ya kamata ka bauta cikin wayannan ayoyin shine Allah sarki shine wanda ya sanya maka sama ta zaman rufi gare ka. Da a ce yanzu wannan saman ba ka ganin ta haka, daga nan al'arshin Allah kake hangowa, da ba za ka yi rayuwa a doron ƙasa ba. Hasken fuskar zatin Allah kaɗai sai ya kashe ka. Amma Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan samar ta zamanto rufi gare ka. Sannan bayan ta zamanto rufi, ya ƙawata maka ita wannan samar. Allah bai yadda ya barka ka kalli sama hakan nan bambara kwai ba kyan gani ba. Allah sai ya ƙawata maka ita wannan saman da taurari. Eh, ya zuba maka tauraru ga su nan barjak. Inna zayyana sama'a.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa mun ƙawata sama da ƙawa ta taurari. Ka koma cikin suratul Mulk ma akwai wata. Inna zayyana sama'a dunya bi masabiha.
إنا زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa wannan samar da kuke kallanta, Allah ya ce zayyanaha, mun ƙawata ta da taurari. Idan dare yayi sai ga taurari gashi nan kaman fitiltilu. Allah ya ce bi masabiha, da fitiltilu, yadda ka san wayannan wutacen haka Allah yayi sama da fitiloli kala-kala. Shi yasa za ka gansu gasu nan barjak azube, Allah ya ce fitilu ne. Sannan a cikin su Allah ya ce akwai wanda muka sanya suka zama to rujuman lishayatin, ana jifan shedanu da su idan suka je sama suna so su ji zancen da Allah madaukin sarki yake wa mala'iku na abin da zai faru a ƙasa, su so su ga ya bokaye. Allah ya ce sai mu sa wannan taurarin su dinga musu aman wuta. Dan haka kaga Allah ya ƙawata ma wannan, sai idan da daddare kana bacci sai kai rigingine, sai kalli saman nan gwanin ban sha'awa. Allah ya ƙawata maka wannan saman da taurari. Sannan mutanen da idan suna tafiya su gagara gane gabar da yamma, kudu da arewa, to da taurari suke ganewa. Wa alamat.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allah ya ce da alamomi, sannan kuma da taurari mutane suke gane hanyoyinsu. Har yanzu akwai wanda idan suka ƙware a ilimin taurari suna gane cewa idan tauraro kaza ya fito ɓangare kaza, to gabar a ɓangare kaza take. Idan tauraro ya fito kaza, to waje kaza yamma ne. Idan tauraro kaza ya fito, to damuna ta kusa. Idan tauraro kaza ya fito, za a fara sanyi. Idan tauraro kaza ya fito, iska za ta juya. Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Da taurari mutane suna samun shiriya zuwa ga inda za su je su. Allah ne ya maka wannan saman, ya sa wa'annan taurarin. Idan muka zo magana akan taurari, wallahi alazim sai ka jinjina wa Allah. Kamar yadda gobe za mu yi magana akan yadda Allah ya halicci saman nan da yadda Allah ya halicci ƙasan nan, zallan sinadarin yadda Allah ya halicce su, zaka ji abin mamaki. To idan muka zo kan taurari sai ka jinjina Allah. Akwai tauraro ɗaya wadda ya kai girman duniya 3,600. Wallahi tauraro ɗaya girmansa ya yi multiplying duniya by 3600 times. Shi kaɗai da kake gani, amma nisan shi yasa baka ganin sa ya cika ma sama, saboda ya nisanta da kai sosai. Akwai tauraron da tsakanin shi da rana tafiyan kilomita miliyan 170 ne. Eh, shi yasa Allah ya ce ai wa alamatin ai.
Allah ya san me yasa a cikin taurarin ai sa ya rantsi da shi, ai wan najmi idha hawa.
والنجم إذا هوى.
Ka gani ba, Allah sai da ya rantsi da taurari saboda ya kai a rantsi da shi din. A nan Allah yana mana bayani akan Ubangiji ne halicci wannan samar, ya sanya muku taurari a cikinta, sannan wannan taurarin suna amfanan mutane kamar da muka faɗa, suna amfanan mutane wajen gane hanya da kuma alƙibla. Sannan Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ne kuma Allahn da yake saukan muku ruwa daga sama. Babu wani wanda ya isa ya ce shi yake wa bayi ruwa, babu. Allah ne kaɗai yake wa bayi ruwa daga sama, wanda wannan ruwan shi ɗan adam yake rayuwa da shi. Waja'alna minal ma'i.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce mun sanya ruwa ya zamanto shine sinadarin da kowane halitta zai rayu da shi. Allah ya ce me yasa ba su yin imani ne? Idan yanzu aka ce azumin nan da an ba mu dama mu dinga cin tuwo ba mu shan ruwa, azumin zai ba mu wahala. Amma da an ce an ba mu dama mu dinga shan ruwa kar mu ci abinci, ai ba za mu ji komai ba. Idan aka ce za ka yi kwana 5 baka sha ruwa, mutuwa za ka iya yi. To shi sa Allah ya ce komai mun sanya shi da ruwa yake rayuwa. Da haka Ubangiji ya saukar da ruwa ku sha, dabbobinku su sha. Allah ne kaɗai wannan gatar. Sannan bayan nan ku shayar da gonakinku. Wannan gonakin naku za ku samu abincin da za ku ci, ku samu kayan marmari da za ku sha, sannan ku samu ganyayyaki da za ku yi amfani da shi wajen yin miya, duka da ruwan nan Allah yake yi. Kuma da wannan ruwan Allah yake saukarwa, yake karna maka cikakken ikonsa da ƙudurarsa. Ruwa ɗaya ne zai sauko a gona ɗaya. A gonar an shuka rake, an shuka gulli, an shuka guna. Rake yayi zaƙi, gulli yayi salam, guna ta yi ɗaci, duk ruwa ɗaya ne ya shayar da su. Idan ba Allah ba wai sai wannan aikin? Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz yake cewa Ubangiji da yake cewa ya sanya mana ƙasa ta zamanto firashan, shimfiɗa, ya ce abin da ake nufi shine ku samu matabbata wajen kwanciyarku da wajen rayuwarku. Ubangiji ya sanya asalin ƙasa da sama suna tafiya ne a yanayi na lankwasa. Haka ƙasa take, haka sama take. Dan duk wanda suke zuwa sama, astronomers suna tabbatar da cewa ƙasa idan suke suna kallon ta wani abu ne spherical, wani abu ne yadda ka san kwai haka take. Amma me yasa kai baka ganin haka din? Saboda faɗin ta. Shi yasa baka ganin haka. Da yake kana cikin ta tana da faɗi, amma ko a cikin ƙasa akwai inda zaka gane cewa nan wajen an yi tudu, nan wajen an yi gangara. Idan kana tafiya wajen su Jos za ka ga cewa sama kake yi. Idan kana tahowa za ka zo su Bauchi za ka samu ƙasa kake yi. Haka Ubangiji ya tsara. Da haka Ubangiji ya mai da ƙasa ta zamanto a shimfiɗe don ku samu tabbatuwa a kanta. Sannan dukkan wani abu da kake gani wadda yake kan doron ƙasa ba jinsin ƙasan ba ne, to yana taimakawa ƙasan ne don ta zamanto shimfiɗa gare ka kai bawan Allah. Yanzu kaga dutse zaka ce ba ƙasa ba ne misali, tekuna da koguna zaka ce ba ƙasa ba ne, to amma su ɗin ma taimakawa ƙasa suke don ta tsaya ta zamanto shimfiɗa gare ka. Allah ya sa muna ganewa. Idan da ba dan a ce akwai duwatsun nan sun riƙe ƙasa sun zama to mata notuna ba, da ba zai yiwu ka zauna a cikin wannan ƙasar ba, dan ƙasar za ta na tangal-tangal da kai, ba za ka iya zama ba. Kaga kenan duwatsun da aka sa suka ɗaure ƙasa suka zamanto notunan ƙasa, da wannan tekuna da suka zamanto wani da ke ba wa ƙasa ruwa dan ka samu ruwan da za ka sha, ka samu ruwan da za ka yi amfanin gona a lokacin noman rani, yana ƙara taimaka maka ne wajen tabbata a cikin ita ƙasar. Idan da babu ruwan da za ka yi noman rani, babu ruwan da za ka yi noma na damuna, da ba za ka samu ka rayu ma a doron ƙasar ba. Ko da ƙasar tana nan ba za ka yi rayuwa a cikinta ba. Da haka duk wani abu da ba ƙasa ba, a dutse ne, a teku ne, yana taimaka maka ne kai ɗan adam wajen zama a cikin ƙasar. Sannan duk wani abu da kake gani Ubangiji ya yi shi ya sa shi a cikin ƙasa don kai ɗan adam ka mora ne, ka samu daman tabbata da jin daɗi da walwala a doron ƙasa ɗin. Man fetur da Allah ya sa, gwalagwalai da Allah ya sa, lu'ulu da Allah ya sa, siminti da Allah ya sa, gypsum da Allah ya sa, duk Allah ya yi ne don ka cire ka amfana kai. Shi sa Allah ya ce rizqan lakum, arziki ne gare ku. Allah madaukin sarki ya san ya ce sama, was samaa bi aidin. Allah madaukin sarki a was samaa bina'an, Allah ya maida sama ta zamanto gini. Wannan ginin sama da kake kallo, Ubangiji dan yana so ka samu cikakkiyar kariya, ka ta samu cikakken tsaro dan kada ta faɗo a kanka, kar watan wuta ta kece ta faɗo a kanka. Ubangiji da ya ce mata kun fayakun, za ta tsaya.
Haka ne? Idan Ubangiji ya ba mala'iku dama su gina, za su gina, babu abin da zai faru. Amma saboda Ubangiji ya tabbatar maka cewa ka samu nutsuwa a ƙarƙashinta, Allah sai ce da hannunsa ya gina a cikin suratul Zariyat aya ta 47.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce kun ga wannan saman da kuke ganin ta? Allah ya ce banainaha, mun gina ta ne. Duk abin da ka ji an ce gina shi aka yi, kai ka san ba yi shi lakwalakwa ba. Allah ya ce gina ta muka yi, banainaha, mun gina ta ne, bi aidin, da hannaye, da hannunmu, wa inna lamusiyun. Allah ya ce mu ko masu yalwatawa ne. Da haka idan aka ce Allah ne ya gina abu, ta ya kake tunanin zai samu matsala? Ta yana kake tunanin zai rushe? Babu ran da zai rushe. Allah madaukin sarki ya saukan mana ruwa daga sama. Abinda Allah yake nufi da sama a nan shine Ubangiji ya saukan mana ruwa daga girgije, daga jikin hadirai daban-daban, kamar da mun ba da labarin yadda ake samun ruwan sama, hadiri mace da namiji ne suke haɗuwa sai su ba da ruwan sama. Allah madaukin sarki sai ya ce wa antum ta'lamun, da haka fala taj'alu lillahi andadan, kada ku yadda ko da wasa ko da kuskure ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane kuwa Allah haka. Malamai suka ce wannan faɗin cewa Ibn Atiya yake cewa wannan faɗin cewa kada ku sanya wa Allah kishiya alhali kuna sane, malamai sun wa wannan kalma ta kuna sane fasara guda uku. Kada ku sanya Allah kishi alhali kuna sane, sun mata fasara guda uku. Fasara ta uku shine Ubangiji ya ba ku wani ilimi. Na'am, okay, fasara ta farko, afwan, me nace? Ayya, fasara ta farko. Fasara ta farko, malamai suka ce Ubangiji ku duk wanda ka samu mutum ne yana rayuwa, Allah madaukin sarki ya bashi wani ilimi na musamman cewa Allah shine kadai wadda ya halitta, kuma Allah ne kadai wanda ya isa saukar da ruwan sama, kuma Allah ne kadai wanda ya isa fitar da arziki. Da haka kun san haka din, tunda kun san haka to bai kamata ku sanya masa kishiya ba. Dukkan mun nan mun sani Allah madaukin sarki shine kadai wanda ya halitta, shine kadai wanda ya saukar da ruwan sama, shine kadai wanda yake ba mu arziki. To tunda mun san haka, kowa a karan kansa ya san haka, to bai kamata kenan mu sanya wa wannan Allah kishiya ba. Fassara ta fari. Fassara ta biyu, malamai suka ce a nan Allah yana nufi, yana magana da arnan Banu Isra'ilawa. Banu Isra'il, Yahud da Nasara, kafiransu da su Allah yake nufi. Shine a cikin littafin ku na At-Taura, a cikin littafin ku na Injila, kun riga kun sani Ubangiji ya muku bayani cewa kada ku masa kishiya. A cikin Attaura akwai wannan ayoyin, cikin Injila akwai wannan ayoyin. Allah ya riga ya san da ku cewa baya so a masa kishiya. Uzairu ba ɗansa ba ne, Uzairu ba Allah ba ne, Isa ba ɗansa ba ne, Isa ba Allah ba ne. Haka tunda kun riga kun sani, kada ku sanya wa Allah kishiya wajen cewa Uzairu Allah ne ko Isa Allah ne, alhali kuna sanar littafin ku cewa an gaya muku Allah bai da kishiya. Fasara ta biyu. Ta uku suka ce a nan ana nufa a'a, ayar tana magana akan muminai ne. Allah ya ce ayyahin nasu abudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta Ubangijinku. Dama muka ce jiya mun faɗi cewa da aka ce ku bauta Ubangijinku, shi kafiri ya bauta Allah shine musulmi fara bautan Allah. Haka muka faɗa jiya. Shi kuma musulmi muka ce ya tabbata akan bautar Allah. To idan ka ɗauko wannan fassarar ta ya tabbata akan bautan Allah, shine shi mumini kenan kada ya yi ridda, ya bar addinin Allah, ya sanya wa Allah kishiya bayan ya riga ya san Allah madaukin sarki shi kaɗai ne bai buƙatan kishiya. Da kai mumini kada ka yi ridda wajen sanya wa Allah kishiya. Duk lokacin da ka bar bautar Allah ka koma kana bauta wani, ko abin da kaɗai Allah ake wa ka je kana wa wani, ba wa kowa sujada sai Allah, ba wa kowa ruku'u sai Allah, ba a roƙon kowa abin da ba mai iyawa sai Allah, ba a neman agajin kowa abin da ba wanda ya isa sai Allah. Idan ka je kana neman agajin wani, ka je kana neman taimakon wani, ka sanya wa Allah kishiya, to shi Allah yake nufi a nan, ji wasu malamai. Wannan ayar Ibn Atiyya yake cewa tana nuna wa ɗan adam cewa lalle Allah maɗaukin sarki ya wadatar da ɗan adam ga duk abin da yake buƙata. Ka duba mana abin da ɗan adam yake buƙata a halittarsa Allah ya masa. Allah maɗaukin sarki da ya halicce ka sai ya baka ji, kana buƙatan ji. Ya baka gani, kana buƙatan gani. Ya baka ƙarfi, kana buƙatan ƙarfi. Ya baka hannu, ƙafa, zuciya, ƙwaƙwalwa da zaka yi tunani, duk abin da ga Ubangiji ya saka a jikinka, idan wani aka hana shi wannan abin sai ka samu a rayuwar shi ya samu tawaya.
Yanzu kaga a yatsu biyar da kake da su ɗin nan, idan da wannan ƙwaya ɗayan baka da shi, sai ka samu akwai abin da ba za ka iya da wannan hannun ba. To ka kaddara idan hannun gaba ɗaya zuwa ne baka da shi fa, matsala ta same ka. To Ubangiji duk abin da ɗan adam yake buƙata, shi yasa Allah ya ce i'budu ladhi ya nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku a wannan halittar Allah bai samu tawaya ta kowace fuska ba. Duk abin da kake buƙata Allah ya halicce ka fi ahsani taqwim, a bisa tsari mafi daidai, mafi tsari mafi kamala. Kuma duk inda Allah ya sa maka abu nan ya dace da kai. Yanzu da Ubangiji ya so ya sa bakinka a nan, ta zaka na cin abinci? Idan da kanka a tsakiyan ka ne, idan ka afwan, inda idanuwanka guda biyun nan a tsakiyan ka suke, idan ana ruwan sama ya zaka yi? Idan ana guguwa ya zaka yi? Idan a ce bakinka ta dubura ne, ta ya zaka tura abinci ya shiga? Idan da ta baki kake bayan gari, yanzu muna cikin karatun nan sai wasu abubuwa suka so su fita, ta ya karatu zai yi kyau? Ko muna ganewa? Da a ce kafarka ita ce a sama, kanka a ƙasa, ta ya zaka dinga tafiya kana mutane magana kuma ta ƙasa? Da haka duk inda kaga Ubangiji, shi yasa Allah ya ce ku bauta Ubangijinku da ya halicce ku a tsari mafi kyau. Sannan fa min ahwaji nafsi ila bashari, dukkan wani wanda ya nuna kwaɗayinsa da neman taimakonsa zuwa ga wani halitta cikin halittun Allah, a abin da babu wanda ya isa wannan abin sai Allah, to ya sanya Allah kishiya. An gane? Duk abin da ba wanda ya isa sai Allah, sai kake ganin wani ma zai iya yi, to yanzu ka sanya wa Allah kishiya. Qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Yace qul inna salati, gaya musu ya Annabi Ibrahim cewa lalle fa sallata wa nusuki da yankana wa mamati da mutuwata wa mahayaya da rayuwata wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin, gaba ɗaya suna hannun Allah ubangijin halittu, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wannan yake tabbatar maka kenan duk lokacin da kai wani abin da ba wanda ya dace a wa sai Allah, to kawo Allah shirka. Shi yasa manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani ba Allah ba ya shirka. Sai ka ce na rantse da sama, na rantse da babana, na rantse da kabarin kakana, kai shirka. Babu wanda ya isa ya yaye ma jinya sai ka ce wani ka bani lafiya, kai shirka. Duk wani abin da Allah ne kadai yake iya yi, idan ka jingina wa wani ma yana iya da kawo Allah shirka. Allah ka tsare mu. Babu wanda ya kamata ka tsorace shi tsoron ya cutar da kai in ba Allah ba. Sai Allah ya ce wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ya ce kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai, ba wanda ya sai cutar da kai, ya kai Musa, ya kai Haruna, ba wanda ya sai cutar da ku sai ni ne kadai zan iya cutar da ku. In wani ma ya cutar da ku to sai na bashi iko, na bashi dama. Lokacin da Fir'auna ya sai cutar Annabi Musa, Allah da bai ba da dama ba, ai bai cutar da su ba. Da kada ka ji tsoron kowa sai Allah. Kada ka yi kwaɗayin wani abu a hannun wani wadda ba wanda ya ise wannan abin sai Allah. Idan ka yi kwaɗayinsa a hannun wani abin da Allah ne kaɗai yake iya, ka yi shirka. Allah ya sa muna ganewa. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wannan ayar tana da wani abin lura da ya kamata duk musulmi ya lura shi guda biyu. Abu na fari shine Ubangiji ya nuna mana cewa nan allazi ja'alakum al-ardha firashan, Allah ne ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa, was samaa bina'a, sai ce sama kuma gina ta aka yi. Duk abu idan ana so a raba abu guda biyu, ɗaya ya bar ɗaya, na ƙasan zaka ce shine aka bari a wajen, ya zamanto kenan shimfiɗa ne, wanda za a yi sama da shi shi ake buƙatan yanzu a bashi wani tsaro don kar ya faɗo. Shi yasa sama ya zamanto gina ta aka yi. Wannan yake nuna maka kenan da suna waje ɗaya ne aka raba su. Anbiya aya ta 30 zuwa 32. Awalam yaral ladina kafaru anna samawati qad kanat ratqan.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها سراجا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Fijajin subulan la'allahum yahtadun. Waja'alna as-samaa saqafan.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah madaukin sarki yanzu yana so ya gaya maka me yasa ya fara kiran ƙasa sannan ya kira sama, dan ita aka fara gama halittar ta kafin a ji halittar sama. Kaga sai yake cewa allazi ja'alakumul arda firashan, ƙasa aka fara kira, sai ya ce was samaa bina'an. Allah ya ce awalam yara allazina kafaru, wai shin kafirai ba sa gani ne annas samawati wal arda, cewa wannan sammai guda bakwai din da wannan ƙasai guda bakwai din kana tarat kanda a ɗamfare suke, a dunkule suke haka a waje ɗaya. Ka kaddara cewa wannan hannun nawa shine halittar, shine ƙasai, wannan shine sammai, da haka suke amanna a waje ɗaya. Fa fataqnahu ma, Allah ce sai muka raba su. An gane? Ƙasa dama anan take, wace ce ta yi sama? Sama ba ita ta yi sama ɗin. To ita da haka tunda za ta bar inda take ta tafi wani waje, tana buƙatar a mata gini don ta tsaya kar ta faɗo. Allah sa muna ganewa. Allah madaukin sarki ya ce ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya kowane abu da ruwa ne zai rayu, afala yu'minun. Allah ya ce wai me yasa ba su yin imani? Wannan saman da ta sama fa su ma suka fara rabuwa, sama ta biyu ta ware, ta uku ta ware, ta huɗu ta ware, ta biyar ta ware, ta shida ta ware, ta bakwai ta ware. Ƙasai kuma da aka basu su ma ta ɗaya ta ware, ta biyu ta ware, ta uku ta ware, ta bakwai har ita ma kanta aka ji kanta ware. Waye wannan aikin? Allah ne yi. Allah ya ce sanan da muka ware sama daban, muka ware ƙasa daban, waja'alna fil ardi rawasiya, ƙasa sai muka zo muka sanya mata duwatsu, an tami da bikum, saboda kada ta dinga karkata da ku. Idan da ba dan haka ba, wannan ƙasar da kake gani a ƙarƙashin ta ruwa ne. Duk abin da yake saman ruwa zaka samu idan ya ji nauyi a zai tangal-tangal ai. Ka duba gine-ginen da ke kan ƙasar nan, kuma ƙasar ta ruwa ne. To me yasa ba ta wannan tangal-tangalin da mu kamar zamu zube? Allah ya ce mun sanya duwatsu ne su zaman notuna da za su ɗaure ƙasa don kada ƙasa ta dinga tangal-tangal tana karkata da su. Waja'alna fiha fijajan, Allah ya ce sannan a cikin ƙasa mun sanya hanyoyi la'allahum yahtadun, dan su shirya zuwa ga inda za su je su. Daga nan Ubangiji ne tsara ga hanya da zaka tafi Kano, daga nan ka tafi Abuja, daga nan ka tafi Kaduna, ka tafi Bauchi, ka tafi Taraba, ka tafi Bama, ka tafi Baga, ka tafi ina. Wayannan hanyoyin da Allah ya sa a cikin ƙasa da Allah ne tsatsaga. Zaka ga teku ta bi ta nan, teku ta bi ta nan, nan tsibiri ne, hanya ce. Tsakanin teku da teku, tsakanin ruwa da ruwa, sai Allah ya fidda hanyar ƙasa. Baka yi saka ce zaka bi ta cikin ruwan nan ba, baka yi saka ce zaka bi ta cikin ruwan, dole dai wannan hanyar da Allah ya tsaga din ita zaka bi, da haka nan ne hanyar. Ubangiji ne tsara hanyoyin da za ku dinga tafiya ma a cikin ƙasa, Allah ne ya tsara. Idan da Allah bai muku ba, ya sanya duk gaba ɗaya ƙasar nan ruwa ce, ta yana za ku na zuwa garuruwa? Fijajan, Allah ya sanya suka zamanto hanyoyi ne ga sunan ku abun kutse, subulan abun kuratsa ku je ku inda za ku je ku, la'allahum yahtadun. Allah ya ce muna fatan da wannan za su samu shiriya. Waja'alna samaa, Allah ya ce muka sanya sama ta zamanto saqfan, wani rufi. A saqaf shi idan aka yi daki, in aka yi daki aka masa kariya daga sama, kada rana ta shigo, kada iska ta shigo, kada ruwan sama ya shigo, sai a ce wannan abu an masa rufi. An gane? Da Balarabe idan yayi bukka a sama sai ɗauko wani ɗan ciyawa, sai fi yawon daga sama ana abin nan a ƙauye ana ɗaure sama shi ɗin nan, wannan shi ake cewa a saƙafu. Allah ya ce sai muka sanya sama ta zamanto rufi ne a gare ku, wa hum an ayatiha mu'ridun. Mahfuzan, Allah ya ce sannan tana da cikakken tsaro da kariya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai Isra'i da Miraji, Malaika Jibril ya ɗauko shi, suka wankwasa sama ta farko, sai da mala'iku suka tambayi malaika Jibril waye ne? Yace Jibril ne. Kai da waye? Ce ni da Muhammadu. An aika masa yazo ne? Aka ce ƙwarai an aika masa yazo. Suka to marhaban, sannan aka buɗe ƙofa, kowace sama sai an nemi izini. Tana da tsaro ƙwarai da gaske, tana da kariya da mala'iku da suke gadinta. Da haka Allah ya ce wa ma'ana ya ce hamuridun. Amma abin mamaki kafirai Game da ayoyin da suke cikin sammai da ƙasai zaka samu suna kawar da kai, amma sun sani, suna kallo, saboda suna tafiya ai a cikin ƙasa, suna ganin ikon Allah. Allah madaukin sarki ya wa ɗan adam gori. Allah ya kai ma gori ai. Eh mana, Allah ya wa ɗan adam gori da abin da ya halitta masa a bayan rayuwarsa. Da Allah madaukin sarki ya halicce kai baka rayuwa, Allah madaukin sarki sai ya goranta maka da abin da ya baka a bayan rayuwa wadda da bai baka shi ba da baka saka rayuwa a wannan duniyar ba. Abu na fari shine Ubangiji ya baka iska da kake shaka. Allah ne baka. Da Allah ya baka wannan iskar kuma sai ya baka ruwa. Da ya baka ruwa yana sakuwa daga sama, sai ya baka ƙasa da zaka taka ka tabbata a cikinta. Allah ya goranta maka saboda ka gane cewa ba wanda dace ka bauta sai shi kadai. Ibn Ashur yake cewa shi kuma a fahimtarsa Ubangiji ya fara kiran ƙasa ne kafin ya kira sama. Ya sanya ƙasa ta zamanto shimfiɗa, ya ce saboda ɗan adam babu abin da kullum sai ya gan shi, yana so ko baya so, ko dole sai ya ji ta a jikinsa, yana so ko baya so, irin ƙasa. Za a iya wayan gari ɗan adam ya wuni bai kalli sama ba, haka ne? Amma ɗan adam bai isa ya ce ya wuni bai taka ƙasa ba. Ko zai yiwu? Yanzu ko da kafet ɗin nan ka taka, ai kafet a kan ƙasa yake ai. Da haka shi yasa Ubangiji ya fara kira, saboda shi yake fara zuwa tunanin ɗan adam. Yace sannan Allah madauki sarki yana yi ruwan sama ta hanyar da dole ɗan adam ya jinjina wa Allah abin da Allah ya masa. Yace farko akan samu asarul bihar, asarul bihar. Ubangiji yana so yi ruwa, yana sa wani hayaki ya turniki a cikin sararin samaniya, wadda kai wannan hayakin ba lallai ka gan shi ba. Amma ko da baka ganin hayakin, jikinka yana gaya maka cewa ko wani hayaki da ya turnike saman nan. Duk lokacin da aka fara gajimare za a yi ruwa, ai muna jin zafi. Wannan zafin wani abu ne kaman hayaki yake turnikewa a sama. Ko da ba ka ganin shi, wannan hayakin shi yake hana iska jujjuyawa yadda take buƙata. Idan Ubangiji ya wannan hayakin ya turnike a sama, sai saman ta ɗau zafi. Idan ta ɗau zafi, wannan zafin nata sai ya bigi teku. Ibn Ashur ya ce idan ya bigi teku, ya bigi sassan koguna, wannan zafin idan ya bige su, su kuma sai su turara. Idan suka turara sai su samar da steam. Idan kana girki ruwa yana tafasa, zaka samu a jikin murfin tukunya akwai wani ruwa ai, wanda wannan tiririn da yake tasowa daga ruwan da yake tafasa shi yake kama jikin murfin kwana. Yace wannan shi sararin samaniyan da yake turara sai ba wa kogi zafi. Idan ba kogi zafi, kogin nan shi ma sai turara. Idan ya turara, sai ka samu wannan ruwan kogin ya fara tashi, ya fara tashi. Shi yasa galibi duk lokacin da ka je ka jikin kogi ko gefen kogi, zaka samu ɗumi ne yake baka a gefen. Zaka samu ƙasar ruwa yana da sanyi, saman shi kuma yana da ɗumi. Tashi yake yi. Ibn Ashur ya ce idan ya tashi, wannan tashin yana tashi daga jikin koguna, yana tashi daga jikin tafkuna, sannan har ma ruwan da ke jikin wannan korayen ganyen Ubangiji yana tada shi. Shi yasa lokacin kafin a fara damuna zaka sai idan ana wannan kwala ranan, zaka samu ganyen bishiya yana busha, yana zufewa. Ruwan jikinta ne Ubangiji yake daga shi yake yin sama. Eh, idan ya je ita kuma sama a lokacin tana da wani layer wadda wannan layan yana da sanyi. Idan wannan ruwan tiririn ya taso ya je mata, wannan sanyin da yake jikin sararin samaniya shi kuma sai ya daskarar da ruwan. Wannan steam, wannan tiririn da ya tashi, idan ya je sama ya ji sanyi, shi kuma sai ya daskare. Idan ya daskare sai ba da gajimare. Ta haka yi san wannan gajimaren kenan. La ilaha illallah. Idan aka samar da gajimare, wannan gajimaren shi kuma sai accumulating, sai ya haɗu a waje ɗaya, sai ya ƙara ɗaukan zafi. Idan ya ƙara ɗaukan zafi, sai ka ɗauko hadisin da makaranta shekaran jiya waccan, sai a samar da namijin gajimare, macen gajimare, sai su haɗu, sai su haifu, sai su samar da ruwan sama. Allah ya kai ya wannan abin da Ubangiji ya maka ya kai ya goranta ma akai. Duk lokacin da Allah yake yin wannan abin, kai kana can kana bacci. Ubangiji ya ɗaga ruwan na sama ya zubda maka shi, masararka ta fito, dawarka ta fito, maiwarka ta fito, hatsinka ya fito, wakenka, gyaɗarka, kana cin shinkafa da wake, kana cewa kai masha Allah abin talaka ba abin da kai shinkafa da wake daɗi. Lokan da Ubangiji waken ma baka sani ba. Kai fa a wahalar da kake kawai shine ka tona rami ka binne. Muhammad Al Usaimin Yace idan kana kallon wannan wahala ne, ka tona rami ka binne ka. In kana kallon wannan wahala ne, shi waken farko, gyaɗar farko da hatsin farko da dawa farko, wa ya tona rami ya binne ta? In kana ganin wannan wahala ka sha, to na farko da suka fara fitowa, wa ya tona rami ya binne su? Ubangijin da Yesu shi ya sa su a cikin ramin. Kenan idan Ubangiji ya ga dama zai iya yi maka duk aikin kana gida. Mutanen Saba Allah ya musu haka, daga kana Saba fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Mutanen Saba, Allah ya ce a labarin gidajensu akwai abin ɗaukan izina. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce lambuna ne a hagun garin da daman garin. Mutanen garin ba sa noma. A garin malaman tafsir Ibn Kasir ya ce babu kuda, babu sauro. Duk abin da ka san ɗan adam baya so ya taɓa shi, ya taɓa shi baya jin daɗi, babu a garin. Kulu min rizqi rabbikum. Idan kana buƙatan abinci, kawai kwando zaka ɗauka. Idan apple kake so, kawai zaka je ka ƙarƙashin bishiyar apple ne ka tsaya da kwandonka, apple da kanshi zai yanke cika ma kwando. Idan abarba kake so, baka buƙatan ka je da wai wuƙa kana yanke yanke. Idan ayaba kake so, idan mangwaro kake so, idan gwanda kake so, idan alkama kake so, kawai sai dai ka shiga lambu ka tsaya kawai, amfanin zai zuba a cikin kwandonka ya cika ma kwando, ka zo gida kawai kai da iyalinka ku ci. Na rantse da Allah, da a ce a wannan garin muke, ko a nan matan shi huɗu. Ka gani har bayi zai tara. To malam, yanzu idan aka ce fi sabilillah kawai zaka tsallake ko zaka je ka bus stop kawai da kwando ka ci ko abinci ka zo gida mata su sarrafa, ai ba sai ka ji ba. Kawai sai kwanta a gida ka kunna talabijin kana kallo, mai gida lokacin tuwon dare ka ce je ki ɗebo a gona. Gonar ko babu mai ita, ta Allah ce, ba mai noma ta, ba a buƙatan wani je yana gyara ta, Ubangiji ya riga ya musu ita. Amma fa aradu, Allah ya ce sai suka bijire mana. Allah ya ce da suka bijire mana duk lambunan da komai akwai, Allah ya ce sai muka maida musu gonakin gaba ɗaya suka koma gonakin goruba.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأسل وشيء من سدر قليل.
Ka gani ba, Ubangiji ya ce sai da suka bijire mana, suka ƙi bin ayoyinmu, Allah ya ce sai muka ɗauke 'ya'yan itatuwanmu gaba ɗaya. Dam ɗin Saba babban dam ne, Allah ya ce sai muka fasa shi, ya tada gonannakin gaba ɗaya, garin ma gaba ɗaya Allah ya tada garin. Su ne sanadiyan tarwatsewar Yahudawan wajen, kaga sun taho garin Madina. Da a Madina babu Yahudi. Daga nan ne suka taho Madina. Dama a Taura sun karanta cewa akwai annabin ƙarshe zai fito a wani gari ma abocin dabinai da kwazazzabu. Da suka bincika suka bincika sai ga garin da ya cika wannan ƙa'ida shine garin Madina. Sai dai zuwan Yahudawan Banu Quraiza, Khaybara zuwa garin Madina kenan. Allah ya ce sai muka canza musu, muka ba su goruba da ɗan ganye. Allah ya ce da gaske abin da muka ba su har da ganyen magarya. Kana cin apple ka fara cin goruba, kana cin ayaba ka fara tsotsan magarya, ai al'amari ya lalace. To shi yasa idan ɗan adam ya ƙi bin Allah, Ubangiji idan ya bashi ni'ima, to Allah sai ya canza masa da abin da zai zamanto masa horo. Ba mu sani ba ko wahalar da muke sha yanzu laifuffukan mu, in laifuffukan mu ne Allah mun tuba ka yafe mana. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya manzon Allah, ayyi zambu a'zam? Nace ya manzon Allah, wani zunubi ne fi kowane zunubi girma a wajen Allah? Qala, Annabi sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Allah madaukin sarki ka sanya masa kishiya alhali shi ya halicce ka, to shi yafi kowane zunubi girma a wajen Allah. Shi wala taj'alu lillahi andadan. Qultu summa ay, nace ya manzon Allah, sai wani zunubi bayan nan? Qala, manzon Allah sai ce an taqtula waladaka, ka kashe ɗanka, Min ajli an yat'ama ma'aka, saboda gudun wai kada ya ci abinci da kai, kana gudun talauci sai kashe yaranka. A jahiliya ana haka. Idan kaga ka tara yara, musamman ka haifi yara mata, sai ka ce su ba sa zuwa gona, ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa yaƙi, da aka barin tona rami in binne su. Wa idal ma'udatu bi ayyi dhanbin qutilat. Allah ya ce ranar kiyama za ta share da aka binne ta, a tambaye ta me kika yi ke kuma aka binne ki, ta ce Allah ni ma ban sani ba. Kuma kada ka manta, an banda wautan jahili, mamar yarinyar ita yake tarawa da ita, ta haifo masa ya, amma shi bai yadda ya reni ya ba. Idan da ba a reni ya mace ba, ina zai samu matar da ya aura ya aura ya aura ya aura ya aura? Ai sai aka ce musu jahiliya din. Ai shi ya manta da yanzu gashi na moran uwarta, amma ya ji ya binne ta dan kar wani ya mora. Cewa yake mace ba ta da amfani, ka gama mata wahala wai ta je ta wani ne zai more ta. Shi ya manta ta gidan shi wanne ya gama wahala shi yake mora. Qultu summa ai, nace ya manzo Allah, sai wani zunubi ne mafi girma? Qala, manzo Allah sai ce an tuzani halita jarika, ka je ka yi zina da matar makwabcinka. Manzo Allah ce wannan zunubin a babun zina ba zina ta kai wannan zinan muni. Ka je makwabcinka da ya amince da kai, kuka zauna gida ɗaya, ko ya haɗa katanga da kai, yana ganin yadda da kai ya sa bai tashi ya bar ma gidan, ko ya siyar ma, ko ya siyar da gidan shi ya bai da munin halinka ba, ya aminta ya zauna da kai. Amma idan kai tafiya, kai ɗan cirani ne, ko kai ma'aikaci ne a wani gari, ko kuma kai ɗalibi ne, ko kana zuwa wani gari ka saro kaya, idan ka tafi sai ya zo ya zina da matarka. Manzo Allah ya ce wannan cin amana shine laifi mafi girma a wajen Allah na uku. In ka cire shirka, ka cire kashi ɗa, to ba laifi mafi girma sama da mutum ya zina da matar makwabcinsa. Nawa ne zaka samu a gidan haya mace ta haifo ɗa yayi kama da makwabcinsa? Suwana nawa aka samu? Nawa? Wannan zinan ba irin zina da sauran yayan mutane ba ne a wajen Allah. Wannan shi sa manzon Allah, hadisi Ibn Majah, ya ce idan kai zina da matar aure, ranar tashin kiyama aikinka gaba ɗaya da kai, sallarka, azuminka, zakkarka, aikin hajjinka gaba ɗaya za a hada a ba wannan mutum ya ɗebi iya abin da yake so, abin da ya rage ya ga dama ya baka. Ai ya kai ai idan ya ga dama duka ya kwashe ma shikenan. Kuma wallahi ana yi. La ilaha illallah. A Tabari a cikin Jami'ul Bayan yake cewa Allah madaukin sarki ya hana mutane su yi masa shirka, sannan ya umarce su da sabota masa shi kadai, kada sanya masa kishi a babin dukkan da'a. Ba ma sai a babin bauta ba, ko a babin da'a ba a yadda ka Allah kishiya ba. Idan Ubangiji ya ce a yanzu ga abin da zaka yi, wani kuma ya ce ga abin da yake so ka yi, to na Allah zaka yi, ka bar na uban kowaye. Da'ar Allah tana gabar da'ar kowa. Idan Ubangiji ya sa ka abu, to yana gaba da na kowa. Ubangiji da'ar Allah na gaba da iyayenka, na gaba da malaminka, na gaba da wanka, na gaba da kowanka. Da'ar Allah tana gaba da kowa. Allah maɗaukin sarki bai da abokin tarayya cikin halittarsa. A azurtawa da yake bayi, bai da abokin tarayya. A nimar da yake bayarwa bai da abokin tarayya. Dan haka a babin da'a ma bai kamata a ce an masa tarayya ba. Shi yasa a cikin suratul Zukhruf aya ta 87.
ولئن وما
Haka ne, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah.
سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
Fa anna yufakun.
فأنا يؤفكون.
Allah ya ce su arnan da kansu, su arnan sun sani, aka tambaye su waye halicce su, cewa suke Allah ne. Wala in sa'altahum, Allah ya ce ya Muhammad, inda zaka tambaye su man khalaqahum, waye halicce su, la yaqulunna Allah. Zaka suna cewa mu ma mun sani, ba Lata ba ne, ba Uzza ba ne, ba Manata ba ne, Allah ne kadai ya halicce mu. Allah ya ce abin mamaki, in dai kun yi da shi kadai ya halicce ku, to fa anna yufakun, me yasa ake kawar da su daga bautar Allah din? Kana ganin tufka da aurora ba? Wa ya halicce ka? Allah. Ka bauta mishi, sai ce a'a. Ha, kai da shi halicce ka, eh, ko ba za ka bauta masa bai ce eh. Allah ya ce me yasa ake kautar da hankalin su ki bauta masa? Yunus aya 31.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض أمن يملك السمع والأبصار أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولن الله.
Wa man yudabbiru al-amra. Afala tattaqun.
قل أفلا تتقون.
Su arnan da kansu sun riga sun sani arzikin da suke ci na Allah ne. Allah ya ce qul man yarzuqukum, tambaye su ya Muhammad, wai wa yake azurta ku ne minas sama'i wal ard, daga sama da ƙasa, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirai, wa yake muku wannan? Lata nayi, Uzza nayi, Manata nayi, za su ce a'a. Amman yaulikum sam'a wal absara, wa yake da cikakken mallakar ji da gani? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, waye yake fitar da rayayye daga cikin matacce? Kwai zaka samu bai da rai, amma kaza mai ta fito a cikin sa. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, Allah ya fitar da matacce daga cikin rayayye, wa yake in ba Allah ba? Ka samu kwarkwata ta fara rai daga jikin datti, wa yake wannan ba Allah ba? Wa man yudabbiru al-amr, wa yake gudanar da al'amura yadda ya ga dama, yadda yake so? Su da kan za su ce fa sayquluna Allah, za su ce a'a wallahi wannan kan mun san ba gumaka bane, Allah ne yake. Allah ya ce abun mamaki, afala taquna, me yasa ba za ku kiyaye dokokin shi bauta masa ba? Ai shi yasa an aka ce ma mutum wannan ba musulmi bane, zai na baka mamaki. Arzikin Allah zai ci fa, ruwan Allah zai sha, iskar Allah zai shaka, amma kuma sai ya ce ba zai bauta Allah ba. In wauta ne wannan. La ilaha illallah. As-Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur tafsirin sa yace sahabban manzon Allah an nakalto dewa daga wajen suna cewa an nakalto daga cikin wajen sahabban manzon Allah dewa akan cewa wannan saman da kake kallanta, ka ganta nan, yanayinta kaman kubba ne, yanda ka san kwai haka take, ba a miƙe take haka ba, haka take, kamar yadda ƙasan ma haka take, to saman ma haka take. Yace to kuma wani zai iya tunanin to me yasa baya gani da tayi kwana? Yace idan kana so ka gane, ka je ka bakin kogi. Idan ka samu katon kogi, ka je ka tsaya bakin shi, daga ƙarshe zaka ga ruwan yayi sama, saman kuma tayo ƙasa. Kun kula? Ko yanzu idan ka fita sahara, ka je ka tsaya a daji, zaka ga ƙasa ta haɗa sama. Kun gane sannan? Za ka ga idan ka kalli gaba za ka ga saman ta yi haka, saman ƙasa ta yi haka, sama za ka ga ita kuma ta yi haka. To da haka kai da kake tafiya shi za kake ganin kaman ba a lankwashe suke ba, amma a ƙubba suke. Imam Al-Alusi a cikin tafsirin Al-Alusi yake cewa Allah madaukin sarki ya ambaci ƙasa kafin ya ambaci sama. Yace saboda malamai sun ambaci wannan dalilin me yasa Ubangiji ya ambaci ƙasa kafin sama. An gane ai. Allah ya shimfiɗa muku ƙasa sannan ya sa sama ta zama rufi gare ku. Me yasa aka fara ambatan ƙasa? Yace abu na fari shine saboda ihtiyajuhum ilaiha. Mutane sun fi buƙatar ƙasa, sun fi samun amfani a jikin ƙasa sama da sama. A imana yanzu kafin sama ta ma amfani sau ɗaya, ƙasa ta ma amfani sau miliyan ai. To shi yasa Allah ya fara amfanin ƙasa dan ita tafi amfani a gare ka, sai fara kira maka ita. Dan ka gane wannan abin da kake muradin fa Allah ne ya yi maka ita wannan ƙasar. Wasu malamai suka ce abin da yasa aka fara ambatan ƙasa shine Allah madaukin sarki ya fara a zikru khalqihim nasaba ila an ya'tiqahu bi dhikri awwal ma yahtajuna. Allah madaukin sarki ya ambaci ƙasa ne saboda da ya gama halittar ɗan adam, abin da ɗan adam yake buƙata ya rayu da shi shine ƙasa. Da haka ana gama halittar sa sai aka kira ƙasa. Yanzu idan da misali lokacin da aka gama halittar Annabi Adam babu wannan ƙasar, sama ce kawai. Da aka saukar da shi daga aljanna zuwa ƙasa, idan da aka ƙasa ina Annabi Adam zai rayu? Babu. Da haka kenan da aka gama halittar ɗan adam, inda yafi buƙata ya rayu shine ina? Doran ƙasa. Shi sa aka fara kiranta. Zaman Annabi Adam a aljanna kwata-kwata bai wuce kaman ka ce daga bayan la'asar zuwa kafin rana ta faɗi bane. Duk wannan cakwakiyar a tsakanin awa biyun nan aka yi ta. Halittarsa, halittar matarsa, maganarsu da shiɗan, cin itaciya, tubansu ga Allah da Allah ya ba mu da cikin suratul Araf, duka abin bai wuce daga bayan la'asar zuwa kafin magariba bane. Duk aka yi gama har Annabi Adam ya sako duniya. Gidan wahala. Gashi kana gani sai gumi muke. Wallahi ya cuce mu malam, inda aljanna ne malam, ai ba maganan gumi ai. Wannan azumin ma da muna yi ne? Babu ba. Amma dai Allah ya kaddara sai mu zo mu dan sha wahalar nan kafin mu koma. Eh to Allah ya sa mu koma a sa'a. Eh wasu malamai suka ce a'a, abin da yasa aka fara kiran ƙasa shine saboda halittar ɗan adam. Ɗan adam halittar da take kusa da shi a babin girma in za a kwatanta, sai a ce ɗan adam halittarsa ta fi kusa da halittar ƙasa sama da halittar sama. Mun gane?
Idan kana so ka gane abin, sai ka ce sama tafi ƙasa girma, ƙasa tafi ɗan adam girma. Kenan a babin girma, waye ya fi kusa da ɗan adam, ƙasa ko sama? To shi aka fara kiran ƙasa. Mun gane? Wasu malamai suka ce a'a, an ambaci ƙasa ne a farko saboda ita aka fara halitta kamun aka halicci sama. Ƙasa aka fara halitta tukunna. Da aka gama halittan ƙasa a kwana 2, aka sa albarkacinta a kwana 2, sannan sai aka yi sama a kwana 2. Kaga kenan ƙasa aka fara yi cikin kwana 4, sannan aka halicci sama. Da haka wadda aka fara halitta ita aka fara kira. Fussilat aya ta 9.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
ثم استوى.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Allah madaukin sarki ya ce ƙulce ne musu ya Muhammad, a innakum latakfuruna, yanzu kuna kafiri cewa Allahn da ya halicci ƙasa a kwana 2, kukan sanya mishi kishiya? Abun mamaki. Allah nan fa wanda ya halittan ƙasa, zalika rabbul alamin, shine ubangijin halittu. Wannan ƙasar da kake kallanta gaba ɗaya a duniya, a kwana 2 Allah halicce ta. Sannan a samanta Ubangiji ya sa duwatsu, ya sa albarkatun ƙasa, man fetur, gwalagwalai, diamond, azurfa, siminti, duk abin da kake gani yanzu ana ta ƙwaƙulowa a ƙasan nan, kaga ana ta faɗa akan ɗan tsibiri don yana da mai. Duk wannan mayukan da ake ta gada da su a duniya, Ubangiji ya sanya su ne gaba ɗaya da albarkatun ƙasa a cikin kwana 2. In ka haɗa 2 plus 2 4, shine Allah ya ce arba'ata ayyamin sawa'an lisa'ilin. Wannan kwana 4 kenan. In mai tambaya ma zai tambaye, ga mishi kwana 4 lissafin. Halittan ƙasa kwana 4, sa albarkacin halittan ƙasa kwana 2, sa albarkacin ta kwana 2, kwana 4 kenan. Thumma stawa ila sama'i, Allah sai ya nufaci sama. An gama halittan ƙasa, yanzu ƙasa an yi clearing inside ɗinta, sai sama kuma. Wahiya dukhan, Allah ya ce a lokacin ta turnike da hayaki. Allah sai ya ce mata, ke sama da ƙasa, ayati ya ɗau an aukarha, ku zo gare ni ku min da'a, ku zo gare ni a babun tilas ko a babun kuna so. Suka ce a ya Allah, za mu maka da'a, za mu maka biyayya Allah a babun muna so, Allah ba a babun tilas ba. A nan kaga Ubangiji wanda ya fara halitta shine me? Ƙasa. To shi yasa Allah ya fara kiran ƙasa ma a nan. Ma'ana ta biyar, wasu malamai suka ce a'a, abin da yasa Allah ya fara kiran ƙasa a nan shine saboda dukkan annabawa a wannan ƙasar suka rayu. Annabi Adam nan ya zo ya rayu, Annabi Nuhu a nan ya rayu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babba wanda yafi kowa shi ma a nan ya rayu. Kuma sannan a wannan ƙasar da wannan ƙasar aka halicce su. Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce minha khalaqnakum, daga wannan ƙasar muka halicce ku. Annabi Adam lokacin da za a halicce shi, za mu zo mu yi kissar rayuwar san Allah ya da kafin Ramadan ne ya kare, za mu ji yadda aka halicci Annabi Adam kama a gaban ka. Allah ya ce an tura an ɗebo ƙasashe daban-daban, da jar ƙasa da baƙar ƙasa da ƙasa haka kamar yashin nan aka haɗa. Yasa kake ganin wani mutumin ai gashi masha Allah giant, ga ƙarfi, wani kuma zaka same shi laku-laku haka. Eh fa zaka same shi wani a lambo ta gabai haka, tsayawa ma yana bashi wahala. A cikin mutane haka kowa za ka gan shi, wani daga wajen farfar ƙasa ya fito sai zan farar fata, wani mu kuma yan Afirka eh wajen baka baka aka ɗiba. Eh yasa ba gan mu gashi nan masha Allah, Allah ya mu dukan baƙaƙe ba, sai muka gode wa Allah. Da haka da yake annabawa da ƙasa aka halice su, ƙasa sai zama tana da daraja akan sama, don wannan annabawa a ƙasa suka rayu kuma da ƙasa aka halicce shi, sa Allah ya fara kiran ƙasa. A wannan ayar ako Imam Al-Alusi ya ce akwai wani darasi da za mu ɗauka, shine dukkan abin da Ubangiji yake so ya halitta a babin shari'a Ko a babun duniya Allah sai ya haɗa shi da wata ƙaddara. Mun gane? Shine as-sababu wal musabbab. Allah sai ya kawo wani sababi, sai ya kawo wani abu sannan wani abu yake faruwa. Idan Ubangiji ya ga dama ba sai an yi ruwan sama ba, zai fitan mana da amfanin gona gaba ɗaya ai. To amma Allah sai ya tsara cewa a sababin da Allah ya tsara shine sababin a samu amfanin gona shine ruwan sama ya sako. Sababin ruwan sama ya sako shine a samu gajimare. Sababin gajimare shine a samu koguna. Sababin su kuma a samu zafi. Ka gane? Sababin ka samu ɗa shine kai aure. Sababin ka samu arziki shine ka fita nema. Sababin kaza. A wannan aya za mu fahimci cewa duk wani abu da kaga Ubangiji ya tsara to ya masa sababi da kuma shi musabbab din. Akwai asababu, akwai musabbab. Kowane abu Allah ya masa tsari. Da ka karkace wai zaka kwanta a gida ka shantake, idan Allah zan samu arziki yau sai na samu. Eh, Allah zai iya kawowa, amma ka fita ka nema. Shi yasa manzo Allah ya ce tsuntsu yakan wayi gari cikin shi empty, amma zai fita nema kafin ya ma sai ya dawo gida cikin shi a ƙoshe makil. Tsuntsu ma idan ya san a sababinsa sai ya fita ya nema zai samu. Kai dan adam kai yafi dacewa ka fita ka nema. Idan kana son ilimi kai karatu. Eh fa, ka taba ganin mutum yana zaune haka kawai ya zama Alaramma? Malai nuwa? Haka kawai Allah ya sama Qur'anin nan? Ai an sha gwagwagwa ai. Ka taba ganin mutum kawai ya samu kuɗi yana zaune a gida kullun kullun haka kawai ba gada ya ba kyauta aka sha, haka kawai ya ce shi yana samun kuɗi? A barawo ne. Shi ma sai ya fita, barakallahu fika. Da ka shi yasa ake so ka zama al-aqsu bil asbab, kai riko da sabubban Allah. Sabubban Allah shar'iyya wa qadariyya. Aljanna nan Ubangiji ya riga ya san aljanna gaba ɗaya. Allah ya riga ya sani. Wanda za su shiga wuta Allah ya sani. Amma saboda Ubangiji ba zai baka aljannan ba sai ka riko da sabon aljanna, sai ya kawo ka duniya ce kai sallan asuba, kai azhar, kai asuba kana jin bacci ana sanyi, kai azhar kana shan rana, kai la'asar kana shan rana, kai magariba ka gaji, kai isha ka gaji. Sallar da ka fi nishadi sai aka ce raka'a biyu ake so ka yi, wanda ka fi gajiya aka ce kai guda huɗu. Allah yana gaya maka kai saboda ba za ka samu aljannan ba sai ka bi sababinta. Amma Allah ya riga sai aljanna ai. Yanzu idan Ubangiji ya ga dama, yanzu bayin Allah da Allah zai halice su a wajen aljanna ya zuba su aljanna, me suka wa Allah? Babu. Da haka amma Ubangiji duk abin da ya tsara shar'iyyan akwai sababi, kauniyan akwai sababi. Komai da zaka sami ga Ubangiji ya masa tsari. Wannan tsarin da aka ce kai kuma ka bi tsarin Allah din, tsarin ka ba shi zai tabbatar da abin da ka fita yi ba, Allah ne zai tabbatar da shi daga nan damansa. Ba muka ce sababin arziki ka fita ka nema ba, sai ka fita nema sai Allah ya hana ka. Tsuntsun sai ya fita sai Allah ya hana shi. Da ka kuma ka riƙe a ranka cewa ba sababin da na fita nema dole sai Allah ya bani ba, a'a, a kai riko da sababin ma sai Allah ya ga dama zai baka. Kawai ka riƙe wannan sai hankalinka ya kwanta. Wani lokaci sai ka gama neman gaba ɗaya baka samu, sai ka zo gida kuɗin sai ya biyo ka. Malam, ya sha faruwa da kai ba? Wani lokaci kana bacci ƙarfe 2 dare sai a ma transfer kuɗi. Yanzu a lokacin da kake bacci wani nema kake yi? Kai kana can kana fama da wata kura ta danne ka kuna ta faɗa nema, a lokacin ashe kuɗi ne yake dira a account ɗinka. Wallahi sai baka yi tsammani ba, baka yi tsammani ba sai Allah ya baka. Da ka uban riko da sababin ba shine samun ba, kuma shi riko da sababin ibada ne. Ko ka samu ko baka samu zaka samu lada. Fitan da muke yanzu mu nema, malamin makaranta ta makaranta koyarwa, mai POS ta POS, mai mashin ya je murɗa, kowa ya aikin sa. Wannan fitan ibada ne, muna samun lada, mun yi riko da sababin, amma shi mu samu din wannan sai Allah ya ga dama. Ka riƙe wannan a ranka. Nawa dan kasuwa zaka samu ya fita kasuwa da 50, ga dara shi in ya fita in Allah zai samu kuɗin motan dawa sai ya je ta fifita ta salatin annabi, ba zai samu koira ba har ya dawo gida. In kaga dan kasuwa ya ɗauki Qur'ani ta kara, ba kasuwa ne. Allah in kaga dan kasuwa da takara ba, yana ta takara yana ta salatin annabi ba, ba ciniki ne. Inda ciniki bai ma san da Qur'anin yake ba. Allah Qur'ani sai ya dawo gida. Eh, amma gina ta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba kasuwa ne. Ya ɗauko takara ta zuba, ba kasuwa ne. Da haka ayi riko da sababi kuma a dogara ga Allah. A Muhammad Sheikh Nasir Sidi a cikin Tafsir Karim Rahman shafi na 39 yake cewa wannan ayar ta hada ibadar Allah da hani game da kar a bauta wani in ba shi ba, sannan kuma tana tabbatar maka da tauhidin rububiyya. Kenan tauhidin ka kadaita Allah da bauta. Wannan Allah da aka ce ka bauta masa ya ce ya cancanta saboda duk abin da Allah ya lissafa ya maka ɗin nan ba wanda isi ma sai shi. Allah madaukin sarki ya sake tabbatar maka da wannan a cikin suratul Ghafir aya ta 64.
Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
wa razaqakum min at-tayyibat. Dhalikumullahu rabbukum
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو.
fatabarakallahu dhalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Wallahi dan uwa, in ka gane cewa Qur'ani maganar Allah ce, hankalinka sai ya kwanta. Wannan ayar ka duba, tana izu 10 ƙarshe, suratul Ghafir. Baqara tana farkon izu na farko na cikin Qur'ani, amma saƙon su ɗaya ne. An gane? Mai littafin Adinar Saniya yake cewa Qur'ani dole ka yadda maganar Allah ce, saboda yadda Ubangiji yake tsara abubuwan nashi daki-daki, haka suke tahowa daki-daki. Dole kuma ka yadda da wannan tsarin Allah a haka. Yanzu kaga Allah ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan. Can Allah ya ce arda firashan. Allah sarki shine wanda ya sanya mu ƙasa da zamanto matabbata, shine wancan shimfiɗar da muka faɗa. Was samaa bina'an, Allah shine ya sanya muku sama gini, a can ma was samaa bina'an. Wa sawwarakum, Allah ne ya ƙawata halittar ku, can khalaqakum. Fa ahsana suwarakum, ya kyautata wajen halittar ku, can ma ya magana halittar ku. Wa razaqakum min at-tayyibat, Allah ya azurta ku da dadadan abubuwa, can rizqan lakum min fa akhraja lakum min ath-thamarati rizqan lakum, ya ci muku 'ya'yan itatuwa arziki a gare ku. Allah ya ce na 'ya'yan itatuwan sai ka kawo nan, sai ka ci min at-tayyibat, su ne dadadan. Mangoro akwai daɗi, abarba akwai daɗi, apple akwai daɗi, ayaba akwai daɗi. Shine can as-samara din su ne a nan daɗaɗa din. Can kaga shi sa bai ce shinkafa ba ta da zaƙi, masara ba, sai ce as-samarat, ƴaƴan itatuwa. Nan sai Allah ya ce min at-tayyibat, ƴaƴan itatuwan masu daɗi ne. Kai zalikumullahu rabbukum, Allah ya ce wannan shine ubangijinku, fatabarakallahu rabbul alamin, albarkatansa sun yawaita, ubangijin dukkan halittu. Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Tufail, hadisi na 2118, yana musu Imam Ahmad ma hadisi na 20171. Tufail dan uwan Nana Aisha ne, da shi da Nana Aisha uwarsu ɗaya. Muna ganewa? Wata rana ya kwanta yana bacci, a mafarki sai ya ga wasu tawagar Yahudawa. Yace ku kuma taron nan ku suwaye? Suka ce mu ne tawagar Yahudawa. Yace kai madalla da ku, abin da ya bata muku tafiyar ku abu ɗaya ne, da kuke cewa Uzairu dan Allah ne, Uzairu Allah ne. Duk tafiyar ku amma akwai kyau. Matsalar ku shine kun ki ku bauta Allah, kuka ce Uzairu ne Allah, kuke bautan Uzairu. Sai suka ce to shikenan, kenan mun wa Allah shirka? Sai Tufail ya ce ƙwarai. Sai suka ce to kuma madalla da addinin ku, sai dai kuma kuna yin shirka. Tufail sai ya ce ta ina? Sai suka ce kuna cewa ai ma sha Allahu wa sha'a Muhammadi, Allah ya so Muhammadu ya so. Ba ana faɗa ba da annabi ya zo ya hana ai. Tufail ya ce sai na wuce, sai na ga tawagar Nasara Kiristoci, na ce madalla da tawagar ku, ba dan dai kun ce Annabi Isa ne Allah ba. Sai suka ce kai ma Tufail madalla da addinin ku, ba dan kuna yin shirka ba, tunda ka ce ma muna yin shirka kuma kuna yi. Sai ya ce me shirkan mu? Sai kuna sai ya ce ai kuna cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammadin, Allah ya so Muhammad ya so. Yana tashi sai mafarkin ne nokin kwalwarsa, sai ya samu wasu cikin aminansa ya gaya musu, ya ce amma na kasa zuwa, bari je gaya manzon Allah. Da ya je gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ka gaya wasu? Sai ya ce ƙwarya manzon Allah na faɗa wasu. Manzon Allah take ce a kafa mai bari, manzon Allah ya fara huɗuba. Ya ce daga yau akwai kalmar da tun da kuna faɗa, amma akwai dalilin da yasa ban hana ku faɗanta ba, amma daga yau kada wani ya ƙara cewa sha Allahu wa sha'a Muhammadin. Kar wani ya ƙara cewa Allah ya so Muhammad ya so. Idan ɗayan ku zai magana ce sha Allahu sha Allahu wahdahu, Allah shi kaɗai ya so. A wata riwaya manzo Allah ya ce ku ce sha Allahu summa sha fulan, Allah ya so sannan wane ya so. Idan kai magana ka ce kai ai ba dan karan gidanmu ba, da barayi sun afko mana, kai shirka. Kai ai ba dan na kibi ta bus stop ba, ai da gosulan nan ya same ni, kai shirka. Ai ba dan na yi kaza ba, da kaza. Duk wani abin da Allah ne kadai yake zai tsare ka, to kada ka jingina zuwa ga wani. In ka jingina zuwa ka ba da aikin Allah mu, kai shirka. Allahumma salli ala Muhammadin.
Wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.